Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Aya ta 172 za mu tashi Suratul Baqara insha Allah. Wa fi ma yati, cikin abin da zai zo akwai bayanin ma uhilla li hadhihi al-umma al-muslima. Akwai bayanin abubuwan da anka halitta ga wannan al'umma musulma, wa ma hurrima alaiha, da abubuwan da aka haramta ma wannan al'umma musulma, min mad'umati, na abubuwan da ake ci. Wa tanbihun, da kuma tunatarwa, annal ibadata la tuqbalu, lalle ibada ba a karɓar ta, illa ba'da taqdimi akalil halali, sai bayan an gabatar da cin halal. Idan mutum ya ci abin da Allah ya halitta mai, to in yayi ibada Allah na ansa ibada ta. Ba a cin haramun illa fi halin darurati, sai cikin halin lalura. Kad rukhisa fiha bi qadri hali, ita an yi rangwame a ga lalura gwargwadon halin da mutum ya samu kai ne ciki. Faƙala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda suka yi imani, in za ku ci abinci, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga wanda a halal wanda muka azurta ku. Abinda a halal, duk abin da ya zo ma ta hanyar da Allah ya halitta maka, to halal na gare ka in ya zo ta hanyar da Allah ya halitta ma. A duwa da abu ya yi kyau, in ya zo ma ta hanyar da Allah ya haramta ma, to haramun na gare ka. In dai hanyar da ya biyo hanya Allah ya haramta maka bin wannan hanyar ka yo bida, to in abin da ya zo ma na kowane irin abu na, komi kyau ne, haramun na. To ya ku masu imani, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa na halal, ay halalatin, abubuwa na halal, ma razaqnakum, wanda muka azurta ku. Washkuru lillahi, ku yi ma Allah godiya, ala ma ahalla lakum, ga abin da ya halitta muku. Ku gode ma Allah da ya halitta muku halal kuma ya ba ku wanda za ku yi ku samo ta, to ku yi mai godiya. Wa shukruhu ibadatu, abin da an godiya gare shine a bauta mai, bima yajibu, bima yuhibbu, da a bauta mai da abin da ya kaso, mimma anzala ala rasulihi, daga hujjojin da ya sauka ga manzonai. Wa min dhalika akalul halal, daga cikin bauta Allah da abin da Allah halitta, wato cin halal. Wa huwa muqaddamun ala ghairihi, wato ana gabatar da cin halal akan wani ne, wato ibada. Fa fil amali wal isti'mal, wajen aiki da sanya ayi aiki duka ana gabatar da cin halal. In kuntum iyyahu ta'buduna, in dai kun kasance shi kuka bautawa, to qaddimu akal halali ala ghairihi. In dai kun zama Allah kuka bautawa, to ku gabatar da cin halal akan wani ne, mina ibada na ibadodi. In aradtum, in kuna son, an tukhassisu Allah, ku keɓe Allah, bi ibadatikum lahu, ga ibada ku gare, to ku ci halal. In kuka diba yau, shi a babban matsalar mu, wato mahi yawan mu ba su bincikawa su ga abin da za su ci wace hanya ya hito musu, ba su bincikawa. Shi yasa kun ga abubuwa na ta yawa, ko damuwa ta dame ka, kakkire bai karɓa, saboda ka shaƙe ciki da haram. In kakkire bai karɓa, bai karɓa maka kira, in kan roƙai bai baka. Shi yasa kuka ga abubuwa sun yi mana yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka a riƙa kwatantawa jama'a, duk abin da ba ku san halaliyar kuna ba, to ka ku ci shi. Na gaya muku abin da a halal, abin da ya zo maka ta hanyar da Allah ya halitta maka, shi aka ce ma halal. To.
To ku yi ƙoƙari in za ku ci ku nemi irin waɗannan abubuwa. Hanyar da kun ka san haramun ta, to abin da ya biyo gare ta in kun shige ta, abin da ya biyo cikin ta to duk baya halitta, duk haram. Walamma kanat halalatu kathiratu, lokacin da abubuwan halal suka zama suna da yawa, la yumkinu hasruha, bai yiwa a kidaye ta, a takaita ta, illa bi mushaqqatin, sai tare da wahala. To zakara anwa al muharramati, sai Allah ya ambaci nau'i nau'i na abubuwan haramun, liqillatiha, don ita haram ba ta da yawa, wa tarkil majalil aqali, kuma aka ambace ta yak kaɗan, sannan aka bar matsalar yawatawa da bincikawa lil aqali, ga hankali, fi ma'arifatil halal, wajen sanin halal. Wa qala inna ma harrama alaikum al-maytata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
To inna ma harrama alaikum al-maitata, dama Allah ya haramta muku cin dabba matatta. In an ce matattar dabba, wadda ta mutu ba a yanke ba, ko kuma wadda aka yanke ba ta hanyar da Allah ya halitta ba, ita ma kun ga ba ta biyo hanyar da Allah ya halitta ba. Halatta da wa kaza ma ba'daha, haka nan abin da ke bayanta ita almaitata ɗin nan, wato abin da ya biyo bayanta irin addama wa damal khinziri, dukansu duk ba su halitta. Wa hiya ma lam yuzakka shar'an, shine abin da duk ba a yanke ba shar'an, yanka na shari'a. Idan aka yanke ta yanka ba na shari'a ba, to tana nan haramun ɗinta, ba ta halitta ba. Wa ulhiqa biha bis sunnah, an riska gare ta da sunna, ma ubina min hayyin, gaba wadda an ka ɗebo ga mai rai. Idan yanzu mutane suka je farauta, suka bi farautar giwa misali, suka cin mata, sun ka ɗebe ƙahar ta guda sai ta sheƙa, to ƙahar nan haramun na a ci ta. Ba a cewa ai giwa halatta, a ƙahar nan haramun ce don an ɗebo ta daga mai rai, mai ita na can da rai ne. Wa ma ubina min hayyin, duk abin da aka nisanta ga mai rai. Wa khussa minha as-samaku, amma an keɓe kihi. Shi kihi a koda ya mutu shi ana ci ne, wannan wata daraja ta, cikin ruwa yake. Kun ga ai kihi shi ba wai magana ta ba, yana ma tsarkake wani. Don yanzu idan aka dafa giya ta dahu, in aka samu kihi an ka sa cikinta, sai ya maishe ta kunu, ya hana mata bugawa, ya tsarkake ta. Da an sa kihi ciki sai ya maishe ta kunu. To shi kihi yana tsarkake kai ne, yana tsarkake wani, don ruwa na, su ruwa suna tsarkake kansu kuma su tsarkake wani. Wal jaradi, da fara. Kun ga fara in aka ce kowace sai an tsaya an yanke ta, kun ga abin kamar bai yiwa. Saboda haka ga ta kuma ana cin fara. Har dai yanzu da fara ta zama wata basaraka haka. Mutane, Allah da iko ne ya mai da hankalin mutane ga cin fara, kamar ba suna ka kyamata inda an ka hito ba. To ita da ikon Allah in an ka kama ta, wajen wasu malamai sun kace a kalli kambolinta shikenan an yanke, wajen wasu sun kace a tura ta cikin buhu, in ta mutu shikenan, shikenan ta zama halatta. To da kihi na ruwa da fara, su koda sun mutu ba haram ba ne. Fa fi khabarin, cikin hadisi, uhillat lana maitatani, an halitta mana cin matacce guda biyu, wadda mani, da jini guda biyu, as-samaku kihi, wal jaradu, da fara. Waɗanga matattunsu sun halitta. Wal kabidu, jini kuma guda biyu, anta, kun ga anta jini ta amma ta halitta. Wadda ha da suhe, suhe jini na amma ya halitta.
Rawahu Ibn Majah. To baya halitta, kama fi al'an'am, kamar da yake cikin suratul an'am. Wa aw daman masfufan. Wa lahmal khinziri, da nama alade. Khussal lahamu, an keɓe nama, aka ce nama alade, li'annahu mu'azzamul maqsudi, don shine a mahi girma abin da aka nuhi ga aladen, nama ne. Amma wa gairuhu taba'un lahu, duk abin da a cikin alade ya bi shi, da fata tai da gashi ne, duk haram ne. Wa ma uhilla li ghairillah, da abin da an ka ambaci sunan wani ba Allah ba lokacin yanke shi. Ai dhubiha ala ismi gairi, an ka yanka shi da sunan wani wanda ba Allah ba, to shi ma wannan naman ba a ci ne. Saboda haka ku kula, in kun zo yanka, kar ku ambaci sunan kowa sai na Allah. Ba sai kun faɗa mai wannan rago na ƙunƙuwa na, wanga rago kuma na abin nan na gore ba na, duk ba sai kun faɗa mai ba, ya sani. Ku yi bismillah ɗaya, ku ambaci suna ne kawai. Kar ku ambaci sunan kowa lokacin yanka sai Allah. Wal ihlalu, abin da aka ce ma ihlalu da ya ce wa ma uhilla, raf'u sauti, daga murya, shi aka ce ma ihlali. Wa kanu yarfa'unahu, sun kasance suna daga murya inda zabhi, wajen yanka, li alihatihim, ga allolinsu. To waɗanga abubuwa da muka lissauto guda huɗu duk haramun ne. Amma fa man iḍṭurra, wanda lalura ta tilasta shi, alja'atu darura kusa, babu mutane, babu wanda zai yi, in bai ci wanga abu ba yana iya mutuwa. Fa akalahu, sai ya ci. Gaira bagin, bai yi tawaye ga musulmi ba, kharijun anil muslimin, bai yi wa musulmi tawaye ba. A gaira nusiba alal hal, wa sahibuha, sahibul hal, da ad-damiru fi fi'lin mahdhufun taqdiruhu fa akala, sai ya ci gaira bagin, ba yana mai yin tawaye ga musulmi ba. Wato sai ya ci ba yana mai yin tawaye ga musulmi ba. To wanda duk aka lalura ta tilasta shi ya ci ɗaya daga cikin abubuwan nan ba tare da ganganci ba, bisa ga lalura ta dole. Ku je ku gyara shi can. Ku gyara shi can. Wato ya ci bisa ga lalura ta dole, babu wanda zai yi, lalura ce ta dole, ita ce ta tilasta shi ya ci wannan abin, to ba ya da laihi. Kun ga, idh huwa qaidun fil akali, wannan shine kaidi ga cin, sai in lalura ce ta tilasta shi ga cin. Wala adin, ba ɗan ta'adda ba mai komawa daji yana wa mutane ta'addanci. Ai muta'addin alal musulmi, ba mai ta'addanci ga musulmi ba. Duk da ta'addanci kamar ya tare hanya, yana cutar mutane waɗanda ya ga babu mutane da yawa wurinsu. To wanda ya zama irin aiki ne kenan, to shi ba zai ci ba. Amma wanda dai bai cikin waɗanga guda biyu, to fala isma alaihi, babu laihi gare fi akalihi idan ya ci wannan naman. Inna Allaha ghafurur li awliyaihi, lalle Allah mai gafara ne ga masoya ne, rahimun bi ahli da'ati, mai rahama ne ga mutanen da'a tai, haisu wassa lahum fi zalika, lokacin da ya faɗaɗa musu a cikin wannan. Wa kharaja al-baghiya wal adiya, ya fidda mai wanda ya wa musulmi tawaye da wanda ya tare hanya daji. Wa yulhaqu bihima kullu asin bi safari, an riskar gare su duk wani mai sabo ga tahiya tai, to shi ma in lalura ta kama shi ya bari ya mutu, ba halitta mai haram ba. Kal aqi, kama wanda ya gudu ga uwaye ne. Alwaladu faru min abawaihi, da wanda ya gudu daga uwaye ne don suna sa shi aiki da yawa, ya kucce yayi wani gari. To in lalura ta kamai cikin daji, shi ya hankuri ya mutu, ba a halitta mai haram. Aw abin na, aw min ahadihima, ko wato su biyu ko kuma gudansu. Wal abiqu, da bawa wanda ya gudu. Al abdul haribu min sayyidihi, bawa wanda ya gudu ya bar mai gida ne. Fala yahillu lahu aklu shay'in, waɗanga baya halitta su ci wani abu min zalika, na wannan.
Ma lam yatubu, in dai ba su tuba ba. Wa alaihi Malikun, kuma akan wannan Maliki yake. Wa yajuzu aidan, kuma ya halitta inda hu wajen Maliki, lil muddar, ga wanda lalura ta tilasta ta mutuwa ga babu abinci, to ya halitta an ya akula maitata, in ya gama ta ci ya ci, wa ya shiba'u, ya ci ya koshi, wa ya tazawwadu, kuma ya dan ɗiba ya sa jikatai a yayi guzuri. Wa idza istaghna anha, amma in ya wadatu ya kai inda zai samu abinci, to daraha, sai ya jefar da haraman ne. To Allah gafurur rahimu ne, da gafara ce da rahama ya halitta wa musulmi yadda zai iya kare kai ne. Ya Allah ya gafurur rahim, ka gafarta mana, ka tosaya mana, ka gafarta mana, ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya a cikin wannan jiha tamu da dukkan ɓangarorinta, ka gusar da tsoro da hirgita a cikin wannan jiha tamu, ya Allah ya gafurur rahim. Summa ya hamilu siyaku, sannan siyaki yana kai hari, fi ma ya ati, ga abin da zai zo. Siyaƙin aya ya ci gaba da kai hari mai tsanani ala ulama isu'i, ga miyagun malamai, alladhina yaktumuna ahkamallahi shar'iyya, wayanda ka ɓoye hukunce hukunce Allah na shari'a, ligaddihim ad-dunya, wa don buƙatar su ta duniya, sai su ɓoye hukuncin shari'a don abin da suka samu kai ya kucci. To Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yaktumuna ma
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
To innal ladhina yaktumuna, lalle waɗanda ke ɓoye ilimin ma anzalallahu, abin da Allah ya sauka mina kitabi na littahi, ai alqur'ani, suna ɓoye ilimin alqur'ani mina ahkami, na hukunce hukunce, wa yashruna bihi thamanan min ad-dunya, suna sayan wani dan kuɗi da shi na duniya, ai ya khuzuna badalahu min safalatihim, suna karɓa wa wato badalin ayoyin Allah, sai su karɓi wani ɗan abu min safalatihim, daga mabiyansu. Fala yuzhirunahu, sai su ki bayyana musu abin nan da an ka haramta musu, khawfa fautihi alaihim, don gudun kada abin da suka samu ya kucce, sai su ɓoye wani abu, su ki faɗa musu wani abu don kakkan su ya waye, sai su ɓoye wani abu. To ula'ika, waɗanda ka ɓoye ilimi wajen neman abincinsu, ma ya kuluna fi budunihi illa nar, babu abin da suka ci cikin cikan nan su sai wuta, da annaha ma'alahum, don wuta ita ce makomarsu. Duk wanda ya zama yana ɓoye gaskiyar Allah don buƙata ce ta duniya, don ya cimma wani buri nashi, yana ɓoye gaskiya bayan ya santa, to babu abin da suka ci, abin nan da suka samu tunda ta hanyar haram ya zo, to wuta ce suke ci. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyama, kuma in kiyama ta yi, Allah bai magana da su magana ta rahama, gadaban alaihim, don hushi da suwa, bai magana rahama da suwa. Wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su, ay yudahhiruhum min danasid dhunubi, baya tsarkake su daga daudodin zunubi. Walahu azaban alimun, suna da azaba mai radadi, mulimun, mai radadi, huwa naru, ita ce wuta, wato shine makomarsu. Ulaika.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata, waɗanga su ne waɗanda suka zaɓi halaka, bil huda, sun ka ba da shari'a, ai aka zuwa sun ka karɓo halaka abin nan badala, matsayin shari'a, fi duniya, nan duniya, suka yi musanya, sun ka ba da shari'a an ka ba su halaka nan duniya. Wal azabu bil maghfira, suna sun ka sawo azaba, sun ka miƙa gafara an ka ba su azaba, su waɗanga masu ɓoye ilimi. Almu'addatu lahum, azaba wadda an ka wato a gafara wadda an ka yi musu tanadi fil akhirah, ranar lahira. Law lam yaktumu, inda ba su ɓoye gaskiya ba, za a ba su wannan gafarar. To sai sun ka ɓoye gaskiya, sun ka zaɓi azaba gare su wuta.
Ashaddu sabrin, babu abin da ya tsanani hankurin su. Wa huwa taqibul lil mu'minina, wannan taqibi ne ga mu'minai, min irtikabihim mujibatiha, na aikatawa su ga abin da ke wajabta musu azabar Allah, min gairi mubalatin, ba tare da kulawa ba. Wa illa, in ba don wannan taurin kai nasu ba, ai fa ayyu sabrin lahum, wani hankuri gare su in yanzu an ka kada su cikin ta ba a rabin minti ba su koka ba. To kenan wani hankuri a gare su, taurin kai dai a gare su, ba wani abu ba. Zalika.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Zalika alladhi dhukira, wannan abin da aka ambata, min akalihim nara, cewa wuta suke ci, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayanai na cewa wuta suke ci. Ai bi anna Allah, ai bi sababi anna Allah nazala kitaba, dalili da aka ce ha hankuri gare su domin Allah ya saukar da littafin Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, ai bil ahkam thabita, da hukunce hukunce tabbatattu, bil haqqi muta'alliqun bi abin nan nazala. Fa khatalabu bihi, sun ka sassaba ga littafin, haisu amanu bi ba'dihi, lokacin da suka yi imani da sashen Qur'ani, wato abin da ya daidai da ra'ayinsu, wa kafaru bi ba'dihi, sun ka kafirce wa sashi abin da ya saba ma ra'ayinsu. Cewa Allah abin da ya kaso da ya ce ga Qur'ani nan nan, ka ce Allah na yarda da Qur'anin ka duka, ka ce Allah duka Qur'ani na yarda da shi, ba har dole duk abin da zaka samu cikin Qur'ani wanda ka kaso na ba. Za ka samu wanda ka kaso, za ka samu wanda ba ka so. Imani ka sa ka ce na yarda duka, ko ba ka so ka yi hankuri ka ce na yarda. Imani ka sa haka nan, ka yi hankuri ka ce na yarda, ko kana so ko ba ka so, ka yi hankuri ka ce na yarda. Imani ka sa haka nan. To waɗanda ba su da imani, abin da ya daidai da ra'ayin sai su ce sun yarda, wanda ya saba ma ra'ayin sai su ce ba su yarda ba. To dole na mutum ya yi imani da shi duka, ba wai ya yi imani da sashi ya kafirce wa sashi ba. Wa'annan ladina ikhtalafu fil kitabi, lalle wa'anda ke sassaɓawa ga Qur'ani, bidhalika, da wannan su yi imani da wani abu su kafirce ma wani. Wa qala ba'dhum sihrun, wasu sun kace Qur'ani sihiri na, inda ya saba ma ra'ayinsu kenan. Wa ba'dhum shi'run, wasu su kuma su ce Qur'ani waƙa ne, inda ya saba ma ra'ayinsu. Wa ba'dhum kahana, wasu su ce bokanci na. Amma dukansu sun yi ittifaki inda Qur'ani ya ce a taimake su, duk sun yi ittifaki cewa suna son Qur'ani ya ce a taimaka musu, to dukansu sun yarda da wannan. Qur'ani ya ce ɗiyansu su girmama su, dukansu sun yarda da wannan. Qur'ani ya ce shugaba ne. Dole ya yarda da Qur'ani da farkon ya ƙarshe. Waɗanda ka yarda da sashi su kafirce ma sashi, lafi shiqaqin ba'idin anil haqqi, suna cikin saɓani mai nisa ga gaskiya. Ka kare mu bi asma'ikal husna, kakka samu cikin su. Kuna nisfu sura, nan suratu Baqara ta raba biyu daidai, wato huna nisfu sura, a nan sura ta raba biyu, yau 18 ga wata, ita kuma sura yau rabi ga sura. Watakila surar ta kayu, watakila ba za ta kayu ba a cikin wannan shekara. Wan nisful awwal, rabi na farko, muta'alliqun bid da'wati ila addini, yana da alaka ne ga kira zuwa ga addini, shi wan harko sura zuwa nan. Wasani, rabi na biyu daga na zuwa ƙarshe, abin nan shi ko yara ta ya bil ahkamil far'iyya, da hukunce hukunce na rasa bayan tauhidi, wato hukunce hukunce da suka biyo ba irin sallah, azumi, zakka, haji da abubuwan da suka yi kama da suwa. Amma ɓangare na farko ya ki sai ya shiga yana tunatarwa ila an kai ka bincika ka ce yaya musulunci ya ce. Kakka yi kamar wada wasu jahilai ka yi, ana magana ce kai ko komi sai ka sa addini, to wagga haraka ka sa mana addini ciki, ai ba shi ya sa ba, Allah ya sa shi.
Allah ya sa addini cikin dukkan rayuwarka, cikin duk abin da za ka yi da duk abin da za ka bari. Kul inna hayati wa mamati, ka ce rayuwata da mutuwata, har zuwa ƙarshen ayin, lillahi rabbil alamin. Rayuwata bi akmaliha lillahi rabbil alamin. Wala yaqtasiru ala ba'd sha'ir dini, musulunci bai takaita ga wasu daga cikin ɓangarorin shari'o'in addini ya ce na aka tsaya, musulunci bai yin haka nan. Faqala, Allah ya ce laysal birra.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والصابرين بالبأساء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To laysal birra ba shine alheri kawai ba. Laysal birra khabrun muqaddam wa qira'a birrafi mubtada, laysal birru wal khabru aw al mubtada, ay laysal islamu, ba shine abin nan musulunci ba, wato ba shi ɗaya an musulunci ba. An tuwallu wujuhakum fi salati, ku jiyo da huskokin ku wajen sallah, qibala mashariqi, wajen gabas, kamar mu da ayyan ma mu dibi gabas, wal magharibi, da wajen yamma, kamar waɗanda a gabas su dibo yamma, inda dai lil qibla, su dibo inda alqibla take. Yace to ba sallah ba ita ɗaya a ayyuka alheri ba, ayyuka alheri suna da yawa ga musulmi. Mata ya bincika ayyukan alheri, duka abin da shari'a Allah ta ce a yi to alheri na, ko in dai shari'a ta ce a yi shi. Walakin albirra, sai dai mutumin da an na ƙwarai mai aikata alheri, za albirri, mai aikata alheri, wa ƙuri'a shuzuzan, wato abin nan bi fatahil ba'i barra, lakin albar, wato wa ziyadatul alif bar, lakin albar, amma shuzuzan qira'a ce shaziya, ai almuslim, wato albaru almuslim, musulmi, aw alislam, ko albar, wato musulunci. To laysal birra ba shine musulunci kawai ba, ku ji yadda huskokin ku gabar da yamma, wato yin sallah ba shi ɗaya ne musulunci ba, musulunci na da yawa. Walakin albarra, sai dai wanda an mai musulunci na ƙwarai, man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, ya kyautace imani ne da Allah. Abinda ake ce mai imani da Allah, ka yadda Allah guda ne, ka yadda ba ya da abokin tarayya, ka yadda ba ya da mata, ba ya da uwa, ba ya da uba, ba ya da wa, ba ya da ƙane, kuma bai da farko bai da ƙarshe. Ka yadda da wannan, ka gasganta wannan, ka yarda ba a bauta kowa sai shi. Wannan shi aka ce ma imani da Allah, wato gasgantawa. Wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira. Abinda aka ce mai yarda da ranar lahira, ka yarda lahira gaskiya ce, za a zo cikin ta. Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Ranar kiyama, ranar Sannan imani da mala'iku, ka yarda Allah da mala'iku, su ba maza ba ne, su ba mata ba ne, su ba su cin abinci kuma ba su shan abin sha, Kuma su ba su gajiya duk aikin da aka sanya su. Su mala'iku bayi ne na Allah, ba su saba ma Allah ga abin da ya umarce su, kuma abin da duk Allah ya ce su yi shi suka yi, kuma su ba ɗiyan Allah ba ne, ba ya da ɗiya. Ka yadda da wannan. Idan ka yadda da wannan, to wannan zai sa ka ka riƙa taka.